To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan sabon shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci muke masa laƙabi da wasa mai kama da faɗa, wato wasan damben hannu. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma haka yau ma rana ta Juma'a wanda ya daidai da 18 ga watan huɗu na wannan shekara da muke ciki, muna lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. To wannan shiri na yau Juma'a yau zai ta'allaka ne kacokam a wasan da ake fafatawa a jihar Katsina, gidan damben Aminu Nassan Dambe da ke jihar Katsina Dikko Open Theater. Wannan shiri yau za ku ji abin mamaki, ko mu ce maganganu daga bakin Garkuwan Kurma, wanda Garkuwan Kurma ɗan dambe ne wanda ya fito daga ɓangaren Gurmaɗa, kuma ya shigo jihar Katsina inda 'yan wasa suka yi cincirindo a jihar Katsina, irin su Garkuwan Kurma ɗin, irin su Autan Fbiyat, irin su wato dogon dogon Mai Takwasara wanda Allah ya bawa Dogon Messi jiya ya buge shi, irin su wato tafiyan Garkuwan Cindo ake ce masa ko, irin su Sakago, irin su Dogon Kokobese da dai sauran 'yan wasa irin su Bahagon Yahaya, duka sun yi cincirindo sun shigo wannan gidan dambe na jihar Katsina inda ana fafata wasa na mashin na mai girma shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin jihar Abdulkadir Andaje. To wannan wasa za mu iya cewa wasa ne wanda yake da ɗaukar hankali, kuma Gurmaɗa dai kowa ya san 'yan wasan Gurmaɗa idan suka zo gari wasa ya zo, wato damba ta zo. Idan kuma suka tattara ina su ina suka bar gari, to dambe ta tattara ina ta yi gaba. Duk da cewa su ma ɓangaren ba wai ba su da abokan wasa ba ne, amma a Gurmaɗan da yawa gaskiya za ga su ne wanda suke ayi yau ayi gobe. Su ma jama'an suna ƙoƙari, haka kudan damben ma suna ƙoƙari fiye da yadda ake tsammani. Za ka ga yawanci abokan wasan Gurmaɗan, za ga in suka zo gari babu jamawa, za ka ga abin baya kai musu yadda suke so. To kowane ɓangare mune musu, mune yan wasan su fatan alkhairi. To wannan tattauna ta mu za ta ta'allaka ne ga maganganun da Garkuwan Kurma yayi, wanda muke so mu ji daga bakinsa a wannan tasha tamu, kuma a wannan bugiri. Wannan tasha tamu ta YouTube, ku yi mana subscribing, ku danna ƙararrawa, musamman tashar mu ta Damben Mazaje TV, Matatar Gaskiya a YouTube kenan, da kuma tashar mu ta Facebook Matatar Gaskiya, tashar mu ta Instagram Matatar Gaskiya, haka tashar mu ta wato Twitter ita ma Matatar Gaskiya, haka tashar mu ta X wato ita ma Matatar Gaskiya. Duka idan kuka yi follow tashoshin nan namu za ku ji daga abin da muke kawo muku a kowane lokaci. To yanzu kafin mu tsunduma cikin wannan shiri, za mu lalibi Garkuwan Kurma mu ji shin wannan wasa da zai fafata da 'Yar Mage, mu ji duk da cewa dai mutane sun san cewa akwai kisa biyu zuwa uku akan 'Yar Mage wanda Garkuwan Kurma ya masa, da 'Yar Mage yaro ne mai mugun hadari a harkar wasan dambe. Amma za mu ji daga Garkuwan Kurma mu ji shin wannan wasa da zai fafata da tsakaninsa da 'Yar Mage, shin akwai ƙwarin gwiwa a tare da shi ko kuma babu ƙwarin gwiwa? Duk da cewa 'Yar Mage wasu suna cewa to Garkuwan Kurma fa ya kawo kansa jihar Katsina, jihar Katsina kuma garin 'Yar Mage ne, don haka kamar Garkuwan Kurma ya kawo kansa ne makasa. Da amma ba mu sani ba, za mu ji daga gare shin ya tsorata da wannan wasa ko bai tsorata ba. Ku ci gaba da bibiyan tashoshinmu na sada zumunta kamar yadda muka gaya muku, Facebook, Twitter, Instagram da dai sauransu. Yanzu haka muna lalubar Garkuwan Kurma ɗan dambe daga ɓangaren Gurmaɗa a wayar tarho. Masu kallo, kamar yadda ku sani, kamar yadda ku saba, wannan shiri shiri ne wanda yake bankaɗo dukkan al'amari da ya shafi wasan gargajiya tun daga kan birane har zuwa ƙauyuka. Don haka ku ci gaba da bibiyan tashoshinmu domin kallon irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye. Wasan dambe ne, a'a shin firarraki da 'yan dambe ne da dai sauransu. Duka a shirye muke domin mu nutsu birane da ƙauyuka mu kawo muku irin waɗannan wasa. Kuma idan kana da faɗin ra'ayi na faɗin ra'ayinka, haka ƙofa buɗe take, za mu baka dama mu gaya maka tsarin da ake bi a wannan shiri namu. Shiri ne wanda yakan bankaɗo dukkan al'amarin da ya shafi wasan damben gargajiya. Yanzu haka mun samu Garkuwar Kurma a wayar tarho domin mu ji daga Garkuwar Kurma. Barkanka da safiya.
Barka da ni Ali Babu.
To da farko zaka buɗe muryarka saboda a san cewa da namiji muke tare ba da 'yar budurwa ba.
To.
Zaka ɗaga murya ka gaida 'yan kallo.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masoyan mu da fatan duniya gabaki ɗaya, maza da mata, na yau kowa fata alkhairi.
Da wa nake tare?
A wannan rana ta Juma'a da albarka.
Da wa nake tare?
Kana tare da Garkuwar Kurma na ɓangaren Gurmada.
Garkuwar Kurma, ka san inda kusa da kai nake sai na taba kirjinka ne maka ma'auni, sai na dan shafa kirjinka in ji shin wa shigowanka jihar Katsina nan akwai alamar firgici ko kuma to dan dai ba kusa da kai nake ba, kuma na san kana Katsinan nan, amma masaukinka a dan yi nisa da masauki na, shi yasa mana lalibe ka ta wayar tarho. Anya babu faduwar gaba ganin cewa ka shigo jihar Katsina, kuma Katsinan nan an san cewa akwai illa kusan da kai wa yar mage na kisa kusan biyu za mu iya cewa ko?
Eh.
To ya ka ji shigowanka jihar Katsina?
Lafiya lau ne, saboda na san ba komai ba mai sai Allah, shi yasa da shigo.
Akwai dambanka da yar mage wanda za mu iya cewa wanda za a fafata shi, ka san ranar da za a fafata wasan ko tsakaninka da yar mage, wannan rana ne ka gaya wa duniya?
Ranar Lahadi.
Ranar Ladi kenan, za mu iya cewa yau muna Juma'a, Asabar, Ladi, jibi kenan ko?
Eh.
Damban nawa ne?
150,000.
To Garkuwar Kurma, wasu fa suna cewa ka kawo kanka makabarta.
A dai wanka kenan.
Eh, wasu suna cewa ka fa kawo kanka makabarta, ba za fa su bakka ka ƙara maimaita abin da kai yar mage ba.
To na farko sun manta a cikin garin su ne, a nan ne ai na farko.
Eh.
Sun mace ne.
A.
Ba mai sai Allah ba.
Haka ne.
Duk wannan da zai iya yi idan Ubangiji bai karɓa ba, ba abin da za ka yi.
Haka ne.
Duk abin da za ka yi, ka sa Allah ya kawo shi.
Haka ne. Garkuwar Kurma, wai kisa nawa kuke da yar mage ne?
Kisa huɗu.
Kisa huɗu?
Eh.
Hudu fa Garkuwar Kurma, ni har na ce biyu.
Biyu, huɗu ne.
Hudu da nawa?
Ba ko ɗaya.
A bai taɓa buge ka ba?
A'a.
To gashi an sake haɗa ku wannan dambe ranar Ladi a wannan gidan dambe na jihar Katsina, gidan damben Aminu Nastan Dambe da ke jihar Katsina Dukko. Ana ganin cewa kamar yadda na gaya maka da farko, ka kawo kanka makabarta, ganin cewa Katsinawa fa ba za su bari wannan karin ka fita ka buge musu yar mage, wanda ana ganin yar mage shine kaftin na jihar Katsina gaba ɗaya, ka fita ba. Kamar yadda na gaya maka, babu firgici da faduwar gaba a tare da kai, ganin cewa wannan wasa ne wanda kai wa yar magen kisa huɗu, kuma gashi ka ƙara biyo shi garin su. Kana ganin akwai ƙwarin gwiwa?
Sosai. Kwarin gwiwa ce ta kawo da haka.
Ƙwarin gwiwa ce ta kaka haka. Da ƙarfin gwiwa ka ba kake faɗan maganan nan?
Insha Allah.
Garkuwar Kurma, kana da salon dambe, ka san ɗan mage yaro ne mai matsanancin haɗari a harkar wasan dambe. Kuma in ka duba ɓangaren ku na Gurmaɗa, yayi wa da yawa 'yan wasan ku barna, musamman ka duba yawancin wasansa da wanda ake ganin gwani ne a ɓangaren ku shine Bahagon Zayyanu. Kusan yayi wa Bahagon Zayyanu kisa wajen kisa nawa a musamman dambe da ake fafatawa na gasa ɗin nan. Kai kuma ga ka zo, wani salon dambe kake yi wa yar mage ne har kake samun nasara a kansa?
To, ita dai dan da gaskiya ne Muhammad ba ta da wani salo sai doki kawai. In kana da nasara ga mutum, duk yadda yake da dambe, ko da dambe ka bai kai nashi ba, in da yana da nasara gare ka, to ba abin da za a yi kawai illa roƙo Allah ne sa a yi dambe lafiya a tashi lafiya. Gaskiya dambe ba ta da wani salo, kawai in Allah ba ka nasara akan mutum shi ne, ba wani abu ba.
Garkuwar Kurma, duk da cewa lokacinka ya kusa karewa, wanne fata ko kuma wani albishir za ka yi wa Gurmaɗa da kuma mutanen jihar Katsina da duniya baki ɗaya?
Fatan da zai wa wasu mu, ina kira gare su da Allah su muna fata alkhairi. Wannan dambe da za mu fafata, su muna fata mai kyau, su muna addu'a Allah ya sa a yi lafiya a kare shi lafiya, shi muke fata.
Akwai wasa jiya, an yi wasa tsakanin, ana ganin kamar Gurmaɗa fa sun zo kusan cewa akwai jarumai a jihar nan ta Katsina. Irin ka duba irin damban da aka yi da dogon Messi jiya da dogon dogon Mai Takwasara, wanda an kai minti kusan 15 ana neman ran dogon Mai Takwasara. Ya kake gani ku Gurmaɗan da kuka zo irin su autan yan biyat, irin su dogon dogo din da dai sauran yan wasan da suka shigo jiya, kana gani wannan kisa bai sa su gaban su ya faɗi suna shirye-shirye na tattara ina su ina su su fece ba?
Aliyu Muhammad, in kika na ba wa ɗan da tsoro, ai da ba a zuwa. Da ba wanda wani ba zai ba shi da ba. Kisa ba ta tada wa ɗan ba hankali. A lokacin ma zai jira shi ya ɓaci inda shi mai kishin nan ne a yayin da aka yi wannan mummunan kisan. A yayin zai jira shi ya ɓaci, shi ma yana buƙatar ya samu abokin nan ne. Ya yi irin da aka yi ko a yi mai.
Amma garkuwar kurma, banda yar mage a jihar Katsina, wa kake burin ta sake haɗa ka da shi a jihar nan ta Katsina?
Har ya ni ba ni da zaɓe ga dambe, duk wanda ta hana ina yi.
Amma akwai wanda kila kana da buri kamar yadda jiya dogon Messi ya suma muku da ɗan wasa. Wa kake da buri da ka zo jihar Katsina nan kaga ta haɗa ka da shi saboda kila yau wani naka barna ko kuma dai makamancin haka?
Ni dambe duk wanda ta hana da shi ina yi, ba ni da wani buri da wancan. Duk in na fito a gidan dambe na tube na shigo na sa uniform ɗina na dambe, to idan ka shirya ka ce kana yi aka haɗa mu shi kenan za ta nuna ce mu.
Kun taɓa damba da dogon Messi?
Ba mu taɓa dambe da dogon Messi ba, amma an sha haɗa sosai.
Amma waye baya kama wani, kai kake tsoro ko shi yake tsoro?
To ni gaskiya na rasa gane matsalar ta ɓangaren shi ne. To ni dai na haɗa mu ina cewa ina yi. Tun bana ma an sha haɗa mu, sai na ce ina iya ce ina yi, sai ya ɗaura mu ce wai ba shi da lafiya, in yi haƙuri in bani hannu ba. To ka ji abin da yake faruwa, an yi sa haka ban buga dambe shi.
To yanzu in ta haɗa ku za ka yi? Ko kunya za ta sa?
Lafiya Iya, ake yawa da gani lafiya lau ina dambe shi.
Akwai dogon bahagon dogon ba Jamilin Bangi, wanda shi ma yana jihar nan ta Katsina, kuma ka san dan wasa ne mai mugun zarci da zafi. Kun taɓa damba da shi?
Eh, mun taɓa dambe.
Akwai kisa ko babu?
Ya buge ni.
Ya buge ka?
Eh.
To yanzu ka yafe kisan kenan.
Ba na ya tafi da.
Eh, to ma tunda ai ban ga ka kama shi ba da ka shigo jihar Katsina.
Eh, to ni ka gani ba abuci ma kama dambe nake ba, ni in na shigo gidan dambe ni ko ka buge ni ba shine je ko na rena ka ko ba rena ka ba, kai ne je ta kure kan ce dole shi ka ba da. In ka dambe ba da dole. Sannan dai da kake ji a ranka wajen mu cewa kuke kana so ka ɗauki fansa, ba da garaje za ka bi ta ba. In ka ce ka bi shi da garaje, a lokacin ma ba za ka samu nasara ba saboda kana cikin haushi. Ba za ka samu nasara ba dan da fushi ba ta yi. Ka tsaya ka nutsu ka kwantar da hankalinka. Lokacin duk da mutum ke tunanin ba za ka yi mai ba ko ba za ka kama shi ba ne, a lokacin duk da Allah ba ka nasara akan shi za ku yi wasan, sai ka ga nasara akan shi, amma don da fushi ba don ba ne.
Amma ganin cewa ga irin su autan yan biyar a jihar nan ta Katsina da sauran yan wasa wanda kuka tururuwa zuwa jihar Katsina, ya sa ka ƙwarin gwiwa ganin cewa kana ganin cewa yanzu mayaka wanda su dan tare maka yaƙi ta wani wajen sun zo?
Sosai.
Ka samu ƙwarin gwiwa?
Na ji daɗin haka sosai wallahi, saboda ka ga duk da kake in za ka da baya a gaskiya ba za ka ci kwarin gwiwa ba, amma idan ka samu mayaka su zo sosai, to insha Allah ko biyu da ko uku, to kai ma kaga za ka tashi kai ma da kai ma ka fi ƙarfin gwiwa sosai, kuma ku kama kuma ku buga ne kowa ya samu aboki ne, kaga gida zai riƙa kawo jama'a sosai insha Allah.
Wanda daɗi kake ji, kana jin wato kana jin daɗin zaman jihar Katsina ko kuma dai ya kake ji?
A ni kan gidan da gani inda nake, inda ina buga ina samu, wallahi ina jin daɗin zama. Ko ina nake in dai har zan buga in samu alheri, ni ina jin daɗin zama wuri.
Haka ne. To garkuwan kurma, za mu iya cewa muna godiya da lokacin da ka ba mu, kuma za mu lalibi abokin wasan ka shine yar mage, shi ma mu ji shin da duk da cewa ka biyo shi garin sun ya zai fece ne ko kuma dai zai tsaya a fafata wannan wasa, ganin kamar yadda ka faɗa ka ce kisa huɗu ne a kansa. Garkuwan kurma, muna godiya da wannan lokacin da ka ba mu.
Ta yaya ne.
To masu kallo, garkuwan kurma kenan, ɗan dambe daga ɓangaren Gurmaɗa, wanda suke da wasa, gagarumin wasa na kimanin zunzurutun kuɗi har naira 150,000, wanda za a fafata ranar Ladi a wannan jiha ta Katsina, a wannan gidan dambe na Aminu na Dambe da ke jihar Katsina. Duk kamar yadda muka gaya muku, yau muna 18 ga watan 4 shekara ta 2025. Za mu yi ranar Ladi zai kama 20 ga wata kenan, ranar za a fafata wannan wasa tsakanin Garkuwan Kurma da 'Yar Mage. 'Yar Mage baki daɗin goyo. Kamar yadda muka gaya muku, akwai 'yan wasa zakakurai wanda suka fito daga ɓangaren Gurmada, irin su Autan 'Yan Biyar, duka suna da wasa na gasa, irin su shi Dogon Mai Takwasara, da irin su Shagon Muhammad, irin su Dogon Koko Besse. Shi ma jiya kaga akwai, shekaran jiya kun ga yadda dambe ta kaya da shi. Irin ga sunan dai, akwai 'yan wasa Gurmada da yawa. Akwai kuma ɓangaren Jamus irin su Salaka, irin su Dogon Jamilun Bangi, da irin su Dogon Messi, irin su Dan Buci Shagon Inda, duka suna wannan gari na Katsina. An muka tafi ɓangaren kudu, za mu ga irin su Rabe Bahagon Ebola, irin su Yar Mage ɗin, da wato Autan Kudawa da Sha'aban, duka suna wannan gida na jihar Katsina, gidan damben jihar Katsina, wato gidan damben Aminu na Sandambe da ke jihar Katsina. To muna godiya, za mu lalibi wani ɓangaren ma domin su ma mu ji irin shirin da suka yi a wannan wasa da ake fafatawa a jihar Katsina. Kuma kamar yadda muka sani, ku yi following tashoshinmu domin samun irin waɗannan ƙayatattu. Kuma wannan ƙofa na buɗe take ga duk wanda yake so ya zo ya bayyana ra'ayinsa, irin wato danne masa haƙƙi aka yi, ko kuma wata magana yake so ya faɗa wanda yake so ta isa a duniya. Duka wannan ƙofa a buɗe take a wannan tasha tamu ta Matatar Gaskiya da Damben Mazaje TV a kowane lokaci. Muna lale marhabun da isowar ku duk lokacin da kuka shirya. Masu kallo, muna godiya da wannan lokaci da ku ba mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.